Injiniya Musa Idris, barkanmu da sake kasancewa.
Babba ka dai.
Yawa, ka san kwanakin baya mun taɓa batutuwan da ya shafi rikicin da ya kunno kai tsakanin matatar mai ta Dangote da ƙungiyoyin na su PENGASSAN da su NUPENG da sauransu. Kayi bayani ko mutane da yawa sun yi taibawa da irin maganganun da kai. Yanzu kuma abin sai kamar ya lafa bayan har an shiga tsakani, sai ga sun sake bullowa da wata hanyar kai yanzu ma har sun shiga cikin yajin aiki, wanda in baka manta baka ce za suna nema ne kawai su jefa 'yan Najeriya a wahala, amma ba sa son 'yan Najeriya. Me za ka ce game da wannan yaji?
To alhamdulillah, na farko ka san a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir ka sa akwai shaitan harkan nan.
Eh, dole ku kore.
Dole mu Mu kori shaitan. Ka kafince ni, wato al'amarin mutane akwai takaici. Na ɗaya kenan. Na biyu, Unfortunately sun 'yan PENGASSAN, 'yan mai nan.
Su wane?
Kaga suna da masu gidansu, su ne IOC, International Oil Corporations. Wato manyan-manyan kamfuna na Turawa da na ciki da na waje. To su ne ake zargi suke abin ɗinsu because Eh, yes, because mai da suke shigowa da shi ƙasa ta hanyar importation nan ne matsalar take ai.
Suke sa su?
Ya za a ce wai in the last 57 years tun da muka samu mai Oloibiri har zuwa yau, wai Najeriya ba ta iya tace mai ta sai da ma mutanensa? Akwai takaici. To sai aka lura cewa wani irin cabal ne suka samar ma kansu.
Wata ƙungiya ce ma a iya
Ta asiri ma. Ka abin da ya sa? Domin wannan harkar, kafin ce ni, wato ba a ci ribarta sai wanda suke cikinta. Domin Su suke moranta.
Su suke moriya?
Domin in aka shiga yajin aiki, za ka lura cewa kwana ɗaya ka yi, kwana biya ka yi, sai ga mai ya ɗaga. Su ne dai suke ci riba shi. Talaka yayin da ya ce maka mai ya ɗaga, kaga ya shiga ƙuba wajen kuɗin motarsa, kuɗin wurin safara da harkar da zai yi don ya samu ya ce da kan sauransu, sai ga shi yake biya musu bukatunsu kuma again. Ka kafin cin kuma da kuma ƙereri da ke cikin al'amarin. Barin baka abin da ke ci musu tuwa ƙwarya, wanda yanzu masana sun shigo al'amarin sun gane cewa Dangote bai da laifi. Ko da yana da laifi a fuska ganin yana da laifi, za ka koma ka ce bai da laifi. Ban baka misali. Zamanin Murtala Obasanjo, akwai bunda a lokacin nan ana kiran shi Cement Armada in the mid 1970s ne. Abin da ka 75, 76, 77, abin da ce ma Cement Armada, duk abin da ka sai a Najeriya odan shi ake daga waje, musamman siminti. Importing ake yi. Sai masu shigowa da siminti bulk, I mean a buhu, sai su musu kasuwanci. Ah, to ya maza shiga da buhu ba, mu je mu yi silos, yanda ake silos inda ake tara rumbun hatsi.
Rumbu.
Sai suka yi wannan rumbuna masu kuɗi domin su tara garin simintin. In suka tara, sai zo suna rebagging. Wanda ya fara yin wannan a Najeriya shine Portland Cement. Kasa akwai cement za ga rubuta Portland Cement, wato an shigo da shi port, ya shigo sai su abu nan. Daga baya sai aka sauni juyi na soyi na harkan Portland Cement ɗin, sai Lafarge ta sai kamfanin. Da Lafarge ta sai kamfanin, tana rebagging, tana wani, tana increasing silos ɗinta, Tana ɗura abu, tana abin da ɗin kawai.
Tana ɗura abu.
Sai Dangote da mashe su mai na harkas. Sai Dangote sai ya sake building silos yadda kowa yake yi.
Waɗannan rumbunan shi ma sai tara.
Wani rumbuna ya buɗe yana tara. Sai da kika san ɗan arewa da kasuwanci, irin kasuwanci. Ah, to idan ko haka yake faruwa, ashe kenan mu ma za mu iya magina gidan simintin. Kaga inda Dangote shiga kenan. Sai ya samu Obasanjo suka yi magana. Dama abin yana damu Obasanjo. Wato a lokacin ana ce ma abin Cement Armada. Wato siminti ya cika ko ina a port. Sai aka ce to dole a decongesting port ɗin. Ya za a decongesting port? Duk abin da aka yi oda siminti, lokacin Najeriya tana farfadowa, tana gine-gine, so ana bukatan siminti da rodi da sauransu. Dangote sai shiga harkar siminti. Ya magana da Obasanjo, yana soja a lokacin nan, da su Murtala suka ce to su shikenan. Ya samu lasin, sai ya samu fila a Obajana, ya je gina simintinsa a Obajana a lokacin nan.
Ashe ya daɗe da gina.
Shine nake son ina kawo maka, ina a gurguje nake sai abin nan. Da ya samar da shi a Obajana, abin da Najeriya take samun siminti a lokacin nan da na Lafarge da na wane ne duka, 2 million metric tons ne Take samu.
take samu.
Amma da ya hitting Obajana, sai ya ɗaga abin zuwa 5 million metric tons.
Shi.
Shi Dangote, ba za ka yaba mashi nan ba. Idan ka ce Dangote a lokacin zamanin nan ana yana akwai monopoly a business ɗin, sai shigo kasuwancin, sai hitting ɗinsu, sai samar ma ƙasa yawan yawan siminti to the extent that odan da ake sai ƙasa, sai aka fara samu na gida. Abin da nake magana da kai ɗin nan, Dangote akan harkan siminti, he is the major leader, da shi da BUA.
Shi ne jagora.
Shi ne jagora.
Shi da BUA.
Ya sai Benue Cement, ya sai wani ne, ya sai da wanda shi ya gina da sauransu. Yanzu a Afirka gabaki ɗaya, Dangote shine number one Na Na fitar garin siminti, domin muna da limestone, suna abubuwa.
Harkar siminti.
Amma kaga abin da sana maka wannan, to su kungiyoyi da suke kula da harkar sa, me yasa ba su shiga sun ce wai Dangote yana monopoly? Ka san monopoly da za a wuce shi tilo yake harkar nan.
Shi kaɗai.
Eh, shi yake. Ka san abin Dangote yayi, idan ka je Maiduguri, a yanda za ka sayi siminti a Lagos, haka za ka sayi a Maiduguri ko a Abuja.
To, ba bambancin ta.
Ai shi ne bridging da wayannan barayin su. Okay, ba sorry, ba amfani da wannan.
Ba kana iya faɗa.
Eh, wayannan miyagun suka shigo da shi na bridging na cutanmu. To shi Dangote sai gane cewa ai bridging a gaskiya ne. Ai misali ana bridging, ana so a daidaita farashi da aka siyo shi, kuma ba za su yi ma mutane, sai a shiga tsakani, sai a sa bridging, sai a cushion effect, sai a nemi wani farashi a ɗauki nauyin da talaka ya kamata ya samu. To sai aka lura, sai Dangote ce to shikenan, zai ɗauko siminti zuwa Bajana, yana da diloli ko distributors ko ina, sai su raba a farashin shi. Ya siya manyan motorololi suna kai mai siminti ko ina.
Siminti.
Ya iya daidaita wannan. Amma kaga yana harkansa, amma wanda ba su iya shiga irin harkarsa sai suke yana da monopoly. Ai shi ai da ya shiga siminti ya kaza.
Yana so Komai a ce shi kaɗai.
Eh, haka ɗin mana. Kowane pasta, ka san pasta ai?
Na san Taliya.
Taliya. Ko taliya ne da ya shiga ta ya yi monopolizing taliya da duk ya iya kasuwanci. To ku shiga mana ku break monopoly din mana, inda gaske kuke yi, ba shi ne kasuwancin ba. To duk wani abin da ka sani kan wannan ake ta wannan shagube da wasu abubuwa na to abin da Abin da su sha kan wannan PENGASSAN, in the last 57 years, shekara 50 da suka wuce da muka fara samun matatan mai na Port Harcourt din na farko, wanda yake gangan miliyan 2,000 yake miliyan 60,000 barrels yake sarrafawa duka duka at its peak capacity, lita miliyan 2 kare yake fitarwa.
To me kake so ka ce PENGASSAN akan wannan al'amari?
Daga na aka zo aka yi New Port Harcourt Refinery, aka zo aka yi Warri Refinery, aka zo aka yi Kaduna Refinery, wanda ciyo da suka yana Kaduna. Duka dukan kana combined capacity na NNPC ɗinmu daga kamar da muka fara wancan firar namu, 445,000 barrels ke yi. Sai Dangote ya kalli kasuwan haka, ce kai, wannan akwai harkan ci a na wannan kasuwan. Sai shiga harkan mai. Ya ce to idan har zai yi refinery, zai fidda wahala da ake sha na yau a ce strike, gobe strike, mai bai sa ba, muna importing, me ke kawo wannan tsiyar? Sai siyo CNG trucks. Ni da kai mun san labarin, ba sai mun maita ba. To sai wayannan suka IOC suka ga cewa idan ko Dangote ya ci gaba da wannan harka, na farko man da Dangote ke shigowa da shi yanzu a Najeriya da wajen Najeriya ya wadace ƙasar nan, ba sai kowa shigo da lita mai ɗaya ba. Ba za su so haka ba. Kasa abin da yasa yanzu Dangote, kaga da ina da wani ɗan suna a nan, kaga misali akwai matatu wanda muka bata wancan lokacin nan, modular refineries.
Ayyo, waɗannan ƙananan matatu.
duk Capacity ɗinsu duka duka, capacity ɗinsu in aka tara su, ganga 35,000 da suke sarrafawa.
tara su duka. Dukansu?
Da 500, ganga 35,000. Kana ji magana nan? NNPC, wanda ita take tinkawa ce, ita take da NUPENG, take da PENGASSAN, take da harkar, take da sunan su duka duka, 445,000 barrels take sarrafa, take da shi, inda take fitar da man kananzir, take fitar da AGO, ta fitar da jirgin sama.
Da
In ka duba combined capacity ɗinsu, abinda suke fitarwa kenan. Dangote sai shiga kasuwancin, sai yana iya fitar da ganga 650,000.
Shi kaɗai?
Eh, kuma a wannan man Dangote yana da capacity na a kullum ya fidda kusan 40 million liters ko na rana.
Zai iya an zai samu
Ya ma fara ai shi ai faɗan nake so nuna ma, a faɗan ne nake so ga ma abun ne ka faɗan kenan. Sai CNG da truck da je so
Lita miliyan 4 kullum.
40 a karam kallahu.
Eh, miliyan 40.
Eh, lita miliyan 40.
Nawa Najeriya lita nawa aka kiyasta suna iya sha to?
Wayancan miyagun ba, abinda suka ce lita miliyan 80 suke cewa ake sha kullum. Akwai lokacin da Ahmed Lawal yake Senate president, ana so a wani budget, sai wai an kawo mishi lissafi wai lita miliyan 120 muke sha don a yi budget da shi. Yace shi bai wani karatun ya yawa, bai yadda ba. Aka yi ta ce da ce aka wannan. Ka gane ko? To in suka ce mita miliyan kaza, akwai lokacin da ake wannan rigimar na mai, sai kwatsam sai ga NNPC MD ya ce wannan rigimar mai da ake ta yi, ake ta queue, wai don't queue, we have enough in our stock. Wai suna da lita biliyon 2 a ƙasa. Mala, ka san lita biliyon 2 kuwa? Lita mai PMS.
Dubu so biyu.
Eh, dubu so 2 billion liters wasu ke ci a ƙasa.
Lita miliyan so dubu, dubu so biyu.
Na lillahi na rajo. Kaga to wannan ai harkan cutar kenan. To kuma yanzu ba sa ma duk da haka ba su ya wadata mutane. Wai na ban Dangote na jin su, sai Allah ya taimake su, cikin shekara 3 sai gina matatansa. Kuma duk wannan labari da ake ta yi, mutanenmu sun kasa revamping refineries da muke da su a Najeriya. Sun kasa. Sun Sun kasa yi.
Kasa su farfaɗo da su.
An kashe kuɗaɗe ya fi dala biliyan 20, in ji Abdullahi Sule na Nasarawa, don ya aiki aure, ya ce to aka abu da ake ta kashewa kenan. To shi da Dangote da aka fara dan jefa mai aure ko ya ce ku je ku ji da kanku, ku je ku gyara matatun nan tukuna, ku ƙyale ne harkata. Wannan bai she su ma
Yanzu dan za a ce ta ina kake ganin matatar man Dangote za ta iya taimakon talaka ya samu sauƙi?
Oh, a'a, ai shine yanzu misali, kaga shekara ɗaya da ya fara harkar nan, misali kaga strike, kaga queue.
Wannan layukan gidan Shine layi.
Me queue ma tukuna? Ka gani, saboda Allah ba.
A Tsanani dai ka ce mai yana da tsada, amma ba za ka layi ba.
Babu domin A Tsada ba ma tsadan ma ai barka ji abin da sa yake tsada. Duniyan mai a yanzu, ruwan mai yana da tsada. 70, ina jin wajen ganga dubu, ina jin dala 70 ne da yan kai, ban iya na manta da figures ɗin. To idan na Dangote ya siyo shi a wancan farashi a waje, in ya zo ya sarrafa ana wurin, zai iya sai da mai bai ma kai 1,000 ba. Sai ya ce, "Look, idan muka yi cira-cira, aka cire cira-cira na landing cost, a cire wannan aka cire wannan abubuwan Haraje-haraje na cutar nan da suke mana Da suke mana, barka ji ba lalere, idan suka cire wai da sai Dangote ce to shi zai iya sai da mansa a rabin wannan farashin.
su waye, duka waɗannan dai. Waɗannan haraje-haraje. Na cutar.
Sai aka ce to an maka discount, sai aka cire shi, sai aka ce yana da wannan. Sai ya ce further that idan aka sai da mai da ke akwai doka na ƙasa da ya ce wannan matatun nan a sai da musu a naira. Ya ce in ya sayi mai a naira, yana gurin yana sayarwa, zai iya sai da mai a 200 da wani abu ko a 200, ka gane? Amma abin da suke iya bashi tun zamanin Buhari shine ganga 300,000 a kowane rana suke tura mashi.
Ganga 100,000.
Eh, amma abin da matatan ke buƙata ganga 650,000 yake buƙata.
Ko rabi ba a bashi.
Kaga ko rabi ba bashi. To idan ka gan cewa lokacin da ke sa man sai so kuɗin nan, to sun san mashi na wancan.
A sai an san mashi wannan.
Eh, kuma ya biya da naira ba. In suka dan rage, in suka riƙe min kamar da suke taba, ai tun suna mai barazana, ko ba ku gane ba, yanzu na abu ne fito fili. In ya nemi wani dan abu, sai in bai biya bukatu, sai ga sun dan daga abin, sai ga goma ya ɗaya. Yanzu mai dai yana hovering around 830 ko ƙasa da haka, haka mai yake hovering yanzu.
Duk mai 900 da
Duk da ce Ya ai kuɗin dakon da shi nake son kawo maka. Duk da cewa shi abin da yake suke zuwa suke sai a depo shi ne nake gaya maka ɗin nan a haka. Shi ma MRS kamfanin haka ke sayarwa. Amma inda faɗan yake shine sun ce su ba za su yadda ba, in ji su PENGASSAN da NUPENG da sauransu, wai Dangote akwai abin da ce ake ce ma midstream and downstream. Midstream a nan ne Dangote yake operating. Downstream kuma shine wanda za kaga retailing. Misali, Dangote yana midstream ne, yana sarrafa man. Downstream kuma shine wanda in ka je sai ka je ka ba retailer na ƙarshe. To abin da ya yi misali da kai ma MRS mai yana sarrafa, sun ce ai kaninsa ne MRS. MRS ke magana.
MRS, yawa,
MRS, MRS, sorry, MRS yake cewa. Suna cewa MRS soye dan tata ba. Suna cewa wai ai business din Dangote ne. Ah, ya ce to in companies and entity sun yi nata register, ga irin harkan mai za ta ringa yi, ina ruwanku? Kuma zai saya Dangote, kuma ka zo ka saya kamar da kuma ke saya.
Ina ruwan wani?
Ka so da ya sai. So kuma meanwhile yanda yake siyo, yanda MRS zai siyo mai a mata Dangote ya zo ya sayar da shi ne. Dangote ce to in haka ne bara ya je ya siyo CNG trucks don a sauƙaƙa. Sai 4,000. 4,000 na kamar da shi yake bayani da bakinsa Dangote, ya ce wannan CNG trucks da ya siyo yanzu ya baje 1,000 kuma A kan hanya yadda zai isa ma duk wanda ya rajista da shi da sauransu.
hanya.
Abun ya tamu hankali har suna cewa wai zai hana mutanen su abinci, in ji su. Kuma sun manta cewa Dangote na dan kasuwa ne, dan boko ne kamar su, ya ba abin da bai sani ba. Ya an yi lissafi cewa Dangote ma'aikatansa, direbobin na farko sun gama yan masu digiri ne, wanda ke direbobi wayancan din, ka san irin direbobin na da bai ma iya canza taya ba, sai ya wahala kafin ya canza taya. To an zo da technology a cikin harkar yan boko mai digiri, kwalin digiri, da su ne Dangote ya ɗauko Chinese suka yi training ɗinsu su zama direbobin motocin nan. Kuma sai nuna ma duniya, kun ce wai bai biyan su, yana enslaving ɗinsu. Ya ce a'a, idan ka aiki a Dangote ka yi shekara 5 ba ka yi accident ba, to ka yi qualify, za ka je ka nemi bashin gina gida. Wani kamfani ne ke haka Najeriya? Gwamnati ma tana wani mortgage system namu na Najeriya ana yi, health insurance ana yi. To Dangote na ma'aikatansa duk wani ana yi. To suna kishi da wannan, suna ba sa jin daɗi yadda yi Dangote ke wannan. To wannan ma'aikatan kuma da Dangote ya lissafi ni ce a cikin tafiyan da ake yanzu nan, wannan harkin direba da ake ta magana, Da sauransu, da ma'aikatansu da komi da kominsu, kuɗin da yake biyan ba 70,000 shine minimum wage ba?
70,000.
To ya rubanya abin da yake biya direbobin nan tukuna so huɗu.
Ban da sauran ma'aikata.
Ba da sauran ma'aikata. Wannan ƙaramin magana ne? Kuma wannan ba wanda har yanzu ba wanda ya challenge an ba gaskiya ba ne. Don haka abin yake tafiya. To meanwhile, ita harkan unionism, Kungiya, in ka dubi dokan kasa, akwai wani section da suke ɗaukan kuti, section 40, ya ba da dama ka ɗauki ma'aikaci, ya ba da dama ka ki ɗauka.
Kungiya.
Misali, idan yanzu na zo nan ka bani aiki a nan, ka za kuma iya biya na?
Za a biya maka, haba, nawa ne? Bayan shekarun ka sun tafi, aiki mai za ka yi mai ƙarfi?
Ya to, kaka zan gaya mace ma kaka matsa mini. Idan misali ka ɗauke ni aiki na wurin, a form na ɗaukan aiki da zaka gaya mini, wanda zaka san zan sa hannu, zaka ce ina da dama idan aiki ya ishe ni in resigning.
Eh, ka aje
amma in ba da notice na wata ɗaya.
Wata ɗaya, ƙwarai.
Shi kuma zai ce maka zan iya koranka, amma zan kuma baka notice, in baka in lieu of koranka da na yi. Akwai na dokan ko ina.
Haka.
To Dangote akwai wannan union doka kuma again. Ma'aikaci yana iya ya join union, in ya ga dama ba zai join union ba. To sai aka lura cewa ma'aikata 1000 na cikin ɗan doka, cikin wannan ma'aikatan da yake da su, sun bi ta hanyar fage wa'annan NUPENG.
Bayan fage.
Sun zagaya su, sun mai lobbying, sun je sun ce za su sun join.
Za su yi
Sai ce baka muka sign kun sa hannu a takarda ga abin da me na ku na join union. Kuma sai aka lura cewa key valves ɗinsu, inda ainihin jijiyar matatan take, a nan ne aka ja ka zuga ma'aikatan suka fara mai barazana da aikin. Shi ya sai kore su. Kuma koran barazana ne, ba wai sun tashi aiki sun A ai ba, amma ai yayi ne ya san cewa yana da capacity kore su.
Ba dindindin ba.
Dama PENGASSAN Gurinsa, of course mana.
Gurinsa ne.
Dama PENGASSAN jira suke hakan ya faru. To bar ka je abin da 'yan Najeriya kamata su gane, su san cewa ita harkar nan, yaƙi nan mu ake yaƙa, mu kamata tashi tsaye mu abin da ya kamata mu yi don mu farfaɗo da abin da ake so a nakasa ƙasar nan da shi.
Dan dama na son ci, to me zaka ce wa 'yan Najeriya game da wannan yaƙin da ya taso tsakanin PENGASSAN da Dangote?
Akwai, ka gani, akwai wasu valve guda huɗu. Valve guda huɗu. Akwai mai kaza, akwai mai crude feedstock, akwai mai tura CNG ɗin nan, akwai mai tura kaza da kaza da kaza. Wai su Wani, a'a, wani su mayuka ne.
Matatar. Eh, wasu mai-mai ne.
Eh, wasu mai-mai ne daga can kudu.
Eh, to.
Eh, mayukan nan, valve ɗin, su ne suke kawo ma Dangote abin nan ɗinsa, mai a nan wurin nan.
Mai.
To wannan da suka je suka kulle.
Suka kukulle.
Sun kulle. Ai da gaske suke wallahi. Ai wannan harka ba karam ba, harka wasa ba ne alaji. Ta abin da ya faru kenan. To shine hankalin Dangote ya tashi. Yajin aiki da suke ɗin nan sun kulle wannan valve ɗin. Amma mun taɓa hira da kai a baya. Na ce maka ko da yanzu je ka Dangote ya rufe valve, pup, mai ɗin ya tsaya, ya daina ɗiga. Za a yi wata 6 fiye man Dangote zai ci gaba fitar da mai ba tare da ko a jikin shi ba wanda zai sani. Amma da yake sun hyping abin, sun mai da shi siyasa, shi yasa yake ji kamar abin zai abin. Because misali sa mai da siyasa, idan truck ɗinsa zai zo wuce ne, suna iya ce sun dakatar da shi ya wucewa. Amma za a ƙyale shi yana fitar da mai ba ko a jikin shi. In dai sun kulle matatan nan, zai yi ta aiki ba wanda zai san yana aiki. To kaga inda muke ganin cewa bai kamata ba ce shugaban ƙasa kana cikin gida, wai haka na faruwa. Kai da kake da ƙoƙari ka fito da economy, ka fito da kaza, tattalin arzikin ƙasa da sauransu, wai a zuwa a riƙe live wire, wannan shine jugular.
Makogoro.
Makogoro. Akwai wani ne ake toshewa yake hana iska fita, ya kashe mutum nan da nan. Shine jugular.
Shine, eh.
To makogoron. Shi wallahi na Najeriya.
A riƙe mutum. Wallahi, ai da ka ji an ce a riƙe maka makogoro.
To wallahi To wallahi makogoron suka shaƙe.
To ana nema a kai mutum lahira. Na ina?
Namu.
Na 'yan Najeriya?
Eh. Ka ɗauka, lalle ka ɗauka magana wasa ne? Inda wannan wani ba ita take kawo mana abinci fa a ƙasar nan fa. Yanzu duk Najeriya ba inda aka samu inda economy ke motsi kamar abin da Dangote ya ɗin nan. Babu. A ce wani sun yi tsirarin mutane wanda yake shi PENGASSAN boss, Ejiri, ogansu kwata-kwata a Transcorp Hilton yake da permanent suite shekara da shekaru nan yake kwance.
Transcorp Hilton.
Yes, ni na samu kuɗin waye permanent suite, ka san permanent suite a Nicon kuwa, kuma godon su babban suite na gidan nan yake zaune. To iri wayannan abubuwan ne, kuɗaɗen mu ne, kuma wai za ku zo ku liƙa ma Dangote wai ticket, sticker na 50,000. Kuma motocin nan kullum za su yi loading, sorry, in a month suna loading truck 5,000, 2,000.
A wata.
A wata. Sai ka zo ka cire So 2,000.
50,000 so A kuɗaɗe ne masu yawa.
Ai, ba magana.
A gaskiya kuɗaɗe ne masu yawa.
Ai, ba Ba ƙaramin magana bane, ba ƙaramin magana bane.
50,000 sau 2,000.
Kuma ko aikin siddin ba sa yi, ba sa komi ila su ce a ba su ticket. Direbobi na ba sa mura abu na ke ba su dube su sun ciyace ba su da kyan ga direbobin IPMAN da sauransu na NUPENG, ma'aikacin NUPENG da su duk gagan za ka tausaya musu wallahi. Kuma Dangote ya ce motoci da suke so su through DAPPMAN da suke so su zo su yi loading motocin, they are not satisfied, ba su da inganci da za su shiga ainihin Ya inda ake load, inda za a load Load ba su da no, ba su satisfied, ba su da shi.
Ba su da inganci. Sako da lungun. Dangote. Ba su da wannan
Ai they are not ready, ba business suke ba, ai cutar mutane ake yi. So sai ce musu, look, the very few da aka samu masu suke sabbin motoci, sai an akwai abin da ke breakers a gindin salansa. Akwai abin da ake sawa ko da ka tada mota ba daidai ba, ya dan fa ɗin nan, to zai fire arrestor, zai arresting kar fire ya fita ya ƙona wuri.
Ya wuta
To duk sa musu haka. Wayancan ɗin magabaki ɗaya ko da ka sa musu ba za su iya riƙe waɗannan abin ba, siyasa ba za su shigo ba. To wannan ba za su iya ba.
ba za su riƙe wannan part ɗin
Kaga wannan ba za su haka ba. So kaga duk magana safety na gidan nan, Dangote 100% an yi checking ɗin shi, an lura cewa a shirye yake a business ɗin da ba bai shigo. Ka manta cewa a kamfanin simintin sa sai da ya resigning ya fita ya ɗora Inyamuri dan kudu a kamfanin, ko ka manta yin haka? Ya ce to yanzu na fita daga harkan siminti, bari zo shiga mai. To da ya shiga man ya fara yan gyare-gyare, sai kuma ta musu da hankali. Bari ga maka abin da ya fara wannan fitinan. Akwai lokacin da zai fara matatun nan, ana ta ɗaukan ma'aikata, ana ta ɗaukan ma'aikata, an kai wasu training a waje. Ka san akwai kakan system ɗin kenan. Akwai wanda aka kai Ingila, India, US, zai su yi training. In suka yi training sai su da gida, in suka yi training sai su da gida. To ma'aikatan kenan da ke gidan nan. Da ya zai ɗauki yan security, sai je Katsina, sai zai ɗebo yan Katsinawa, mutanenmu dai, wanda suke ce ma Musa ko Aboki. Ka haka suke ma mutanen makudu.
Eh, haka suke.
Musa ko Aboki.
Eh, ƙwarai kuwa. Sai ka ji an ce da rashin mutunci.
Da rashin mutunci.
Suna iyayen mu wai Musa.
Billahi
In ka sun ce Musa sai na nufin Bahaushe.
Eh, Bahaushe ko kuma Aboki.
Ko ɗan Arewa.
Eh, ko kuma Malam. Wai ya je wai ji yanzu yan kudu wai ya je ɗebo, ya je ɗebo Musa da Aboki ya kawo su.
Suke ce ya Musa da
Kuma da aka lura bandit ne. Kuma sun manta cewa Dangote na farko ɗan arewa ne. Na biyu, ba ni sunan shi, ɗan kasuwa ne.
Kuma ɗan Kano ne wanda
Na uku, ya san harkan boko, ɗan boko ne.
Ah, yes.
Kafin ya fara harkar nan, da police da DSS da wane ne sun zo sun yi Suka training, suka bincika, suka aka akwai suka debriefing, suka bincika wannan mutane da aka ɗauko.
Sun bincika.
So ya riga ya cleaning ɗinsu neat kafin aka zo aka zuba su a Suka zo suka rubuta, suka ƙara cewa ga Dangote ya ɗauko bandit.
Ya wanke su tsaftar su da sabulu.
Suka yi da kai kai kai, bai da matsala, Dangote bai da matsala. Daga nan ne tar hankali sai tashi. Kaga ya ci wannan wancan jaraban, ya ci wancan yaƙin.
Ya ci wannan
Sai aka ɗauko abin da yake gudana yanzu na cewa motoci da ya ɗauko da sauransu. Ni na ba su shawara.
Su suwa ne?
Su PENGASSAN. Akwai wani kamfani, wani kamar irin ku haka, wani mai podcast, ana jin shi a duk duniya. Sun kira ni, sai muka yi Zoom da su. Na ce musu Muka Zoom meeting.
Zoom meeting. Zoom, okay, kuka yi Zoom interview.
Muka Zoom Na Zoom interview da shi na television. Na ce musu, look, nake gaya ma PENGASSAN, look, let take one line item mu gyara nan. Sai ya tambaye ni, an ce me one line item? Look, na ce, look, NNPC tana da mai a ƙarƙashin ƙasa, pipe 5200 kilometers.
Da aka bibbine a ƙasa.
Aka haɗa depot da depot duk sassan Najeriya daga Warri.
Duk suna nan.
Su suna ƙasa, amma suna buƙata musu what they call integrity audit, a duba lafiyansu. In aka samu ba zai yoyo ba, lahiyan suke valve din da gaske. Na ce in suka yi wannan, ya zama musu hanyar cin abinci, sai su gyara depot depot ɗinsu, don already DAPPMAN tana kuka cewa wannan system Dangote zo da shi zai hana depot ɗinsu ba su yi aiki ba. Kaga zai ɗauki ma daga refinery kawai kai Damaturu.
Ya kai har Kamaru, kai ya tsallake.
Yanzu yo yanzu man da yake zuwa waje, Allah kaɗai yawan da abin da yake fitar waje. Yi Dangote fa wannan matsala fa. Wallahi Najeriya ku fito ku yaƙin da wallahi da mu ake yaƙin, ba da Dangote ba, shi is comfortable, bai da matsala. Ka bance ni? To da suka ga cewa Dangote kuma ya yarjejena, mun taɓa faɗa wannan cewa an yi agreement da ya yi agreement da mutane, kai zo ka ɗauki mai a bashi, zan zo soke maka 500,000 liters.
5,000. 500,000.
In ajiye maka a rami, in ajiye maka Na gidan manka.
Na gidan mai.
In ka saka biya hankali, amma ka rajista, ka bada ɗan deposit ce ba To yayi su ko ina.
Gani?
To kaga abu biyu na wurin. Na farko, ba za a amfani da depot ɗinsu ba. Na uku, ba za a wannan duk da suka ba suna ba, domin naira miliyan 1 ne da guda kamar sai soke mai. Shi kuma CNG ɗinsa bai kai 300,000 da za ka yi CNG za su soke mai a truck ɗinsa.
An ninninka sau huɗu.
Riba ya yi yawa a harkar. To su suna kuna kama yanzu misali, ba an ce an yi subsidy ba? Har gobe suna bin gwamnati bridge na miliyan 100, 200 billion naira. Ina kuka samu wannan bridge? Tun 2 years ba ka daina subsidy, ina kuka samu bashi da kuka kuna bin mutane? Ka kafin ne. To wayannan abubuwan ne sun yi birjik, sai ka kasa gane ina za ka riƙe. Da yake wani irin rashin kunya na wayannan mutane, wayannan NUPENG da PENGASSAN ɗin, sun kasa gane me ke masu ciwo ko kuma me ke makasa ciwo inda za a iya ba su Panadol a sha a warke. Sun kasa gane wani idan su ya rufe da naira da suke samu. Domin idan ka kalle su misali, sai ka ce, ah, to idan har Dangote zai iya tada man nan, me yasa ba mu tada man mu ba? Me yasa ba za mu zo ma gwamnati, what they call, we can picket government? Suna iya su zo su rufe National Assembly, shine picketing ko? Wallahi Labour tana da dama. Dai kaga jiya NLC ta shiga yaƙin tare da PENGASSAN, sai kotu ce ba ku da dama ku shiga yaƙin nan.
PENGASSAN. Kotu ta dakatar.
Ka zo ta muna fa za su bi umarnin kotu ko? To amma idan suna su gyara harkar nan, they can go and picket National Assembly. Za su suka dawo Dirshan, su hana kowa motsi.
su musu zaman dirsha.
Lokacin duniya za su saurare su. Me matsalar ku? Muna so refinery su fara aiki. Ba za su iya ba. Ka tambaye ni me yasa. Ka ce me yasa?
Me yasa?
Su ne ma'aikata.
Su zuwa.
Su ne NUPENG.
Su ne ma'aikatan.
Su ne ma'aikata.
A ba sa su yi aiki sai dai su samu kuɗi a Bluestone.
Shi ne nake gaya maka, ai abun takaicin ne. Duk kuɗin da aka ce an ba da an sula an kasa yi, su ne ma'aikata.
Su suka cinye kuɗin?
A gyara?
A ba gyara ba.
To ai kuɗi sun ɓace. That is the problem, akan kallahu. This is the problem. Kun karɓi daloli over $20 billion, wai za ku gyara matatu, ba sa aiki. Ina kuɗin? Babu su. Ina man? Ba man. Ba ko lita ɗaya mai bai fita daga gyara da suka ci. Kuma Dangote seamless kawai ya gama ya samu abin nan ɗinsa. To Rayanu, wannan shi ne matsalar Najeriya.
Yanzu me ya kamata a ce 'yan Najeriya sun yi don su taimaki Dangote wannan?
Za ka taya ne, za ka taimake da wani turanci, me ake ce ma resilience?
Juriya.
Dan Najeriya da juriya. Ya Allah ya bashi haƙuri. Ka ga mutum, akwai wani lokaci da ina zai kai shekara 5 da ya wuce, lokacin Buhari. Ana ta magana ba kaza ba kaza, sai wani bature sai kalli 'yan Najeriya. Ya ce abin da Fela ya taɓa faɗa, ya ce under midst of wahala, Nigeria they laugh a lot. Sai su ga suna ta da sai mai da ko me yi tsane sai mai da mun dariya. Yanzu misali
Suna cikin wahala amma suna ta dariya ko yaƙe
ne. Don Allah barin tambaye ka, yanzu abin da ke faruwa Boko Haram din da ake yaƙe yaƙe a Zamfara, Kebbi nan da Niger, dan Allah abin dariya ne?
A'a.
We carried on, muna ta yawo, muna ta buwa mu. Ya kamata ƙasar Ya kamata ƙasar ta tsaya cak akan abin da ke faruwa.
dariya.
A kashe mana mutane shekarar jiya, kwana 4 da suka wuce, an kashe mutane biyar a masallaci a sallah asuba.
Duka.
Abun kenan. Mu kuma a wannan garin sai ka fita suna ta harkokin, suna ta dariya, suna cefane, suna abubuwa ɗinsu. To wannan shine matsalar Najeriya. So muna da resilience, muna da juriya, mai haƙuri da abin da ake ta mana, amma ran da za ta balle ba ta kyau ba. To ba mu fara kai nan, shi yasa muke kira ga wayannan mutanen su ji tsoron Allah, su NUPENG da mukarraban su, don mun san masu gidansu dole sun sani, duk sun sani. So IOCs ne. IOCs ne. Bari in baka wani misali. Kowa ya san wannan. Sai a ce wai Najeriya tana bukatan PMS. Yanzu misali, rabonka da kananzir, kana iya tuna saboda Allah tambaye ka, ka taba ganin kananzir?
Ya ɓace.
Ya ɓace. Me yasa ta ɓace?
Oho. Ba san me yasa ya ɓace ba. To ban san wace shawara kuma a ƙarshe zaka ba Dangote ba na ganin kila wannan abin kar ya zama masa wani babban ƙalubale.
A'a.
Ko ya karya masa gwiwa.
A'a, ba zai karya mai gwiwa ba, ya faɗa ma ai. Eh, ya faɗa abin da sa ba zai karya mai gwiwa ba, wala ba dan kansa yake ba. Akwai da abu biyu wanda zaka tausaya mai da shi. Na farko, naira da dala da ya karɓo ba tashi ba na 100%. Kuɗin jari aka zuba na mutane. Shine dai figurehead, shine Shine kan jirgin.
Shi ne dai kan jirgin.
So dole ya protect investment na mutane. Shi yasa yake ta haƙuri yake daban mutane nan. Amma duk hanya na laluma na mutane su gane cewa wannan abin life wire ne na economy na ƙasa wanda gwamnati ta kasa.
Rayuwar tattalin arzikin ƙasa.
Ta ƙasa ba wannan ya kamata president ya yi broadcast na musamman, ya ce mutane su daina abin da ke yi.
Akan wannan.
Ai gwamnati suka taba kai tsaye, ko da ke su ne gwamnatin, Amma kaga sun taba inda Tinubu yake ta magana cewa yana ta ƙoƙari ya rebasing economy, tattalin arziki ta yi kaza. Yanzu sun je abin nan suna ta magana wai za su suna so a zo a zuba investment. Akwai kasan aka je United Nations, akwai zama da ake na neman. Sai na karanta wani bature ke cewa wai, ya ce wani investment za a zuba muku? Ta'addanci ilimi mutum bai zai zuba investment ba. Kaga gwamnati na da aiki na tabbatar cewa a daina banditry da ake yanzu, na ɗaya kenan ko. Na biyu, tattalin arziki a neman hanyar za faru da ita. Ya za kaga when you create enabling environment na zuba jari, kowa zai so ya shigo zai zuba jari, don muna da abubuwa barjik na so a zuba jari. Akwai ma'adinai, akwai abubuwa kala, akwai agriculture man aka shiga ta mai shi ƙasar ta ci abinci. Agriculture kawai a ba da insecurity, kowa ya shiga ya noma, ta shi Najeriya. Kuma barka ji wani abu, kaga fertilizer Dangote, wani jiya ya kira ni a waya, "Injina, baka jin yanzu Dangote fertilizer sai yana tsada?" Ne Allah sarki, har yanzu sun kasa gane. Wato har yanzu su masu surutu, su wanda suke abubuwa din, sun fi mu iya shiga media, sun fi mu iya surutu da to the extent da an kasa ganewa. To Dangote ya shiga fertilizer, shi yasa fertilizer tsada? Ba an ba kowa license ba? Ya je sai fertilizer, ya sai mai buɗe kamfanin fertilizer sa ba misali, ko zai sai naira miliyan 1, ku je ku siya, ku break monopoly din sa mana. Wato it is very simple ai. Ka kafince ni, duk da cewa akwai regulations ai, akwai Of course mana, ai is basic ai.
Akwai daidaito da ake.
Wannan ne ya kamata wani su ringa yi, amma ba wai akan maganar harkan direba da ya ɗauko da yake employees ɗinsa ne, wai kuna nema ku ce mai ba daidai ba ne ɗaukar mai kuma me sai kore su sauransu. Kaga ba nan take ba. Magana shine, shin Dangote yana iya ba kasa mai? Kuma mai da yake ba da yana iya wadatar kan masa, yana iya wadatar da mai da wadatar da gas da mai misali? These are the issues ai. Kuma mai da yake fitarwa, man tana da inganci? You kafin ni, wannan ne ƙalubale da ya kamata a zo na a challenging, a you know a tattauna al'amuran, a gane mafita da sauransu. To sun kasa yi, su dai abin zai shiga aljihunsu. Shi ya sa shi bature da muke magana ke look engineers, unfortunately su da suke kallon abin daga waje, wallahi suna ji makasan tsoro, musamman matasa. Idan suka balle, ba ma fata hakan ya faru. Kaga wannan lokacin da DSA, da farkon tashi firan da muka yi da DSA shiga lamarin, ka sana ce maka ba za su iya sustain yajin aikin ba, ba za su iya ba, because ba su da wani basis na yin yajin aikin.
Su PENGASSAN
Su yanzu ma ba basis din. Gashi mun fitar muka da abu A ba to me dalilin su?
Babu dalili.
Cewa an kori ma'aikatan su, wannan shine dalili? Matatun ku na aiki? Ai da cewa you see, if you can revamp mata, na gaya maka, ko da sun gyara matatun su, modular refineries na aiki, suna optimum production mai, they can still not compete with Dangote. Ba za su iya ba.
Ba za su iya gogayya da shi ba.
Ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Amma tun da yake mu muke da crude din a Najeriya, to a nan za su iya da shi. Misali, sun yi yarjejeniya jiya ma, sun sake tabbatar da yarjejeniya da suka yi, sai is unshakable, za su, wato za su mai steady supply na 300,000 barrels ɗin. Ai kai ka karanta Da haka nan ko?
Na gani.
Amma duk da haka is just jeka 30% of abin da yake buƙata ne. Ba 70%.
Bai ma kai, bai kai ma kashi 30 ba.
27 ne.
Eh, ƙwarai kuwa, 27 ne da
27 ne. To ka gane? To je ka 30% din. To wannan 30% din shine feedstock da ake bashi. Kafin ce ni sauran yana siyowa daga America kuma da Venezuela. Kaga ne ke so mask kenan. Shi yasa ya kashe dala miliyan 600 yake kashewa don ya augmenting, ya daidaita farashin shi. To idan suka bar shi a haka, a bashi 300,000 barrels a day, ya siyo daga waje, ya blending farashin, misali ya bashi a 800. Kaga ɗaya kenan. Sai NNPC kuma ta gyara matatunsu ko su sake ba wancan modular refineries mai, duk abin da za su yi dai don a samu su masu produce mai. Idan suka yi haka, su sai da mai 600 ko 500, wallahi duk da haka Dangote mai ɗin zai fi nasu saiduwa. Ka samu da yasa Dangote idan ya riƙe dan man abin da ke da shi, ya fita da shi daga waje. Na gaya maka production ɗinsu duniya sun America ma za ta ce mata A ta riga ta shiga America.
Wai ba ka ce ana
I'm trying to tell you cewa America ma za ta zai iya supplying America ma ba tare da ya zo ya sai
zai dinga ba su, ko ba a sai a Najeriya ba zai kai.
Abin da yake produce na jet A1, America ma za ta iya ɗauki duk stock din, duk supply, duk za ta iya kwashewa.
Eh, na gane. Duk ta kwashe.
Kaga kenan yana da abubuwa da zai sai sa emphasis a wannan din matukuna. Kaga su Cotonou nan, su Niger ɗin, su sauransu, duk wannan West African country duk yana ba su mai, kuma da dala zai sai da mai. Mansa ya fara shiga duniya ko ina, kuma India investors sun nema masa kasuwanni a wannan yankin nasu duka.
Yankin nasu.
Man Dangote. So as far as concerned, bai da matsala. He is ready to compete na competition. Ku zo a yi gasa na kasuwanci. Kuma abun takaici, NNPC ba ta da DAPPMA kenan, ba ta depo abin ko DAPPMA din, ba ta da lab na testing mai, ba ta da shi.
Babu. Haka suke siyo mai siddin su kawo mana nafta, su kawo mana naphthalene, zai sai da mana, sai sun kashe motocin mutane. Wannan mai bisa president fito ya magana na su daina abin da suke ba su, Allah Dangote ya samu fresh air ba. Misali, yan majalisu sun fito sun nuna cewa Dangote bai da matsala. Ka fahimce ni? So idan ku aka ce ba su da depot, so ba su da mun mai. Kuma Dangote is one of the best lab a duniya. Shi Dangoten, kaga a shirye yake a business ɗin nan. Kuma he is ready to compete. Ku zo ku compete Dangote, ku nuna mai cewa yana cutar mutane, amma ku ka hujja cewa bai ma mutane adalci. Ku nuna hujja cewa babu nan ma'aikatansa baya kula da su da sauransu. A nan nake ce maka, idan mutum direba ya tuka moto shekara 5 seamlessly, ba accident ba kaza, automatically qualify a cika mai form a gina mai gida kai tsaye. Wa ke samu na Najeriya? Na biyu, su ma'aikatan nan kuma again suna da inshora. Ma'aikatan nan, Alhaji, sai kaje, ni ban taba zuwa ba mulki din, amma akwai inda muka cika form na NGO din mu, muna kan layi, mutane suna ta ana kasa na ta zuwa visitation. To abokina da ya je ya ce, "Injiniya, idan ka je, idan aka yi kwata za zaga da kai, in aka yi maka kwata na zaga, ba sauran kwata uku ba," ya ce, "wallahi za ka zuba da hawaye. Ashe haka gidan yake." Amma a ce shugaban kasa ya bari ana ma mutum na cin kaca, wallahi ce sai ka kuka, because of kuɗin da aka narka gurin nan domin a ceci ƙasa. Abin da gwamnati ke nema gashi an same shi a nan. Investment da ke nema, ga investment an sa a nan wurin. Amma ku zo kuna mai katsalanda investment da ake ta nema. Oh, muna buƙatar portfolio investors. Oh, muna buƙatar short term investors. Muna buƙatar long term investors. Oh, muna nema zuwa mana jari. Oh, gwamnati su haɗa kansu tafi America, wasu na neman investors. President kuɗin da tafiya a wani working visit wai na neman investors. Ga investors a ƙasa. Kuma meanwhile bature yana kallon ka, kuma abin da ke yana kallon ka, ya san ƙarya kake, wala ba da gaske ke ba. Ga investment nan naka na wurin. Kuma mun Dangote yana feeding mutum physical fiye da 100,000 ma'aikatansa, 100,000. Idan ka ce kowane mutum mutum ƙwaya 5, ka san mu dama irin mu yanzu na san ɗaki, maybe ɗaki gidanka yanzu akwai, kana da mutum biyar ko bakwai da suke ci a ƙarƙashin ka.
Bakwai.
To misali ko to doka on the average mutum Mutum biyar, 500,000, 500,000 kenan ma'aikata.
Bakwai. Yana da mutum 1000. Katon aiki.
Wani gwamnati ke iya wannan minimum wage, Alaji, da gwamnati ya zama doka a ƙasa? Gwamnoni da ba su iya biya wallahi, duk da cewa kuɗi aka aura ƙasa, da ba su iya biya. Me NLC ta yi? Pension mutane mutuwa su ba iya biyan su. Me NLC take yi? PENGASSAN, ka je ka ji challenge ɗinsu akan ma'aikatan su ma da suke ta koke koke su kuna me suka wani irin abunan hanyoyin suka fito na more rayuwarsu, me suka iya yi? Sun kasa yi. Amma in suka kalli inda romon yake, inda za su iya huda su ga jini, shi suke bi. Saboda haka lamarin nan muna yaba ma Dangote, muna mai addu'a kamar da ƙasar take mai addu'a, ya zama resilient kan muga yana yi din, ya jure, ya ci gaba da kallon su yana abin da ya kamata, kada ya wavering, ya be steadfast domin a ci magaci. Dama an riga ci magaci, a ƙara addu'a. Su kuma da yake sun zo da wani mugun nufi don su tuntsire wannan matatar, kuma Najeriya sun san cewa seamlessly in the last one year ba yajin aiki ba, ba ce mota faɗa Lokoja, kasan lokacin aka ce abin nan an yi ambaliya.
Eh, ƙwarai.
Muka sa a kogi, motoci trailer suka kara shigo da mai irin wayannan abubuwan. Mu ma ku tura mu, ka gani railway bai aiki.
Hanyoyi a lalace.
Hanyoyi ba su aiki. Ku tura ma ƙarƙashin ba su aiki. Mutumin nan ya sadaukar, ya je ya sayi CNG buses. Muna ta repeating magana na, wato abun duk inda ka jefa, kaga magana ke ɗin nan, duk inda ka shiga wannan abubuwan ake tsakuro ake ta magana kansu. Kaka ce wani sabon abu ba ne, su din ne. Yanzu ka kira ni gobe wani guri haka su muke ta analyzing, because these are things that in the public domain. Ƙarshen ta sai ce na shugaban gaskiya wannan ya yi shiru yana kallon abubuwa suna taɓarɓar, suna lalacewa a ƙarƙashin sa, domin ana ta zuba da kalamai kala kala. An san masu Oando, an san masu kaza, an san masu mai a Malta. Shi kan sha magana Malta, ce san masu dukiya a Malta. Kuma man Malta nan fa siyowa za a yi a biya wannan charges da ake ta magana. Batu yana ta more abubuwa ɗinsa can wurin. Wannan kuma da yake hardcore invest, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato dai akwai matsala dai.
Kai.
Muna godiya, injiniya.
Kai, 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 kai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Muna godiya, injiniya.
Amin, amin.
Sunana Rayyan Musa da mu zama lafiya.